Bismillahirrahmanirrahim. Triplet babi na 95. Dole ne ma mama fa. Kallanta sosai anti ta yi kafin ta ce, "To tashi ki tafi, ni ban ce ki tuno da zancen mama ki mani kuka ba, kada ki sa yaya Mike ya zo ya min duka. Na sa mishi bebin shi kuka, tashi ki je, mijinki na jin yunwa. Saura idan kin je ki yi mishi shirme, ki natsu ki bi komai a nutse. Kowane namiji yana son mace mai nutsuwa da kamun kai, don haka ki natsu. Kamar yadda kika saba wasa da dariya da shi haka zaki ki zuba mishi abincin. Idan ya ce ki zauna ku ci kamar shekaran jiya, to ki zauna ku ci tare. Ina da tabbacin yaya Mike ba zai taɓa yi miki wani abin da ba daidai ba. Ki kula da shi sosai don yanzu yana son kulawa." Ita dai Aila ba abin da take sai binta da take kawai da to. A tare suka jera zuwa falon. Ita anti ta zauna saman sofa, ita kuma Aila ta ɗauki abincin ta fice. Sai kamshi take yi, gashi makeup din nata yayi kyau kyau sosai. Da sallama ɗauke a bakinta ta shigo cikin falon. Babu kowa, shiru falon. Sama lallausan Chinese carpet da ke a tsakiyar falon ta ajiye abincin, dan ta san ko ta kai saman tebur ma zai ce ta dawo da shi ƙasa ne, ya fi jin daɗin ci a ƙasa. Zama ce ta tankwashe kafafunta tana jiran fitowarsa. Zama minti 30 ta yi sai gashi ya fito jikinsa sanye da ƙananun kaya. Wandon jeans baki da t-shirt fara. Bai san da mutum a falon ba saboda bai ji shigowarta ba lokacin yana wanka. Da ya fito kuma ya shirya zai fita nema gaba ɗaya. Ganin ta yasa ya dan zuba mata ido yana faɗin, "Baby, yaushe kika shigo?" Ƙasa ta yi da kanta cike da kunyarsa ta ce, "Tun ɗazun." "Okay, tom kin ci abincin ne?" Gyaɗa mishi kai ta yi alamar a'a. Dan gefen ta ya zo na yana faɗin, "To zuba mana mu ci." To ta amsa mashi da shi tare da ɗaukar plate ɗaya ta fara zuba mishi abincin. White rice ne da stew. Ya ji kayan haɗi, ga nama zuku-zuku a cikinta. Bayan ta gama zuba komai ne ta turo mishi gabansa tana sanya mishi spoon a gefensa. Ɗaukar spoon ɗin yayi ya fara ɗibar abincin. A maimakon ya kai bakinsa sai ya kai mata saitin ɗata bakin. Yana faɗin, "Bari na fara baki ki ci tukunna. Idan kin ƙoshi sai na ci nema." Kanta a ƙasa ta ki ɗagowa ta kalle shi kuma ta ki buɗe bakin nata. "Bibi, wai me ya faru ne yau kuma? Gaba ɗaya kin canza, sai wani ɓoye min face ɗinki kike yi, ko dai akwai wani abu ne?" Ƙasa ƙasa ta fara magana, "Babu komai, Daddy." "A'a, ban yarda ba. Me Sadiya ta gaya miki da kika shiga cikin gida? Dan na san ba haka muka rabu da ke ba." Ƙara sunar da kanta ƙasa ta yi a nutse ta fara bashi labari. "Anti ta ce wai kana so na ne, kuma daga yau na daina ce maka Daddy sai dai miji, kuma ta ce da rinka baka kulawa don kana son kulawa." Tsare shi da ido kawai yana kallon yadda take magana har ta kai ƙarshen. Ya jima yana kallonta kafin ya fara magana. "To baki son daddyn naki ne?" Sai lokacin ta dago da kallonta akan fuskarsa. Cikin sauri kuma ta kawar da kallon nata tana faɗin, "Ina son kamar daddy." Ajiye su faɗin hannunsa ya tare da ɗan matsowa kusa da ita. Ya sanya hannayensa ya riƙo nata hannayen duka biyu ƙasa ƙasa. A nutse ya fara magana. "Faɗa min gaskiya, kina son daddy ko baki son shi? Domin abin da Sadiya ta gaya miki gaskiya ne, babu ƙarya a ciki. Ina son ki kuma auren ki zan yi ba da jimawa ba. Ina son ki gaya min gaskiya, kina so na ko kuma kina da wanda kike so?" "Ina son ka, Daddy." "To in dai kina so na, ɗago ido ki kalle ni." A hankali ta ɗago idon ta ta kalle sa. Wani irin cool murmushi ya sakar mata kafin ya saki hannayen nata. Ya ɗauki spoon nasa yana faɗin, "Za ki yi kyau da kayan amarci." Duk da bata san me ya ce ba, ta ji daɗi kuma ta saki mashi cool murmushi. Ɗiban abincin ya kawo mata saitin bakinta yana kallon ta. A hankali ta buɗe baki ta karɓa. Wani irin daɗi suka ji dukansu biyu. Haka ya rinka ciyar da ita har sai da ta ƙoshi. Sannan shi ma ya ci kaɗan ya ajiye spoon ɗin. "Daddy, ya naga ka ƙi cin abincin da yawa?" Jan hancin ta yayi yana faɗin, "Na ƙoshi ne, baby na, kuma daga yau ki daina ce min daddy, ki kira ni da Mike ko kuma Abdulmalik." Toshe baki tai tana zaro ido. "Daddy, ni fa ba zan iya kiran sunanka ba." "To ki kira ni da baby ko mijinki, duk wanda ya yi miki." Da gudu ta miƙe za ta bar wajen. Cikin sauri ya riƙo ta ta faɗa jikinsa yana faɗin, "Ina za ki je, na sallame ki ne?" Boye kanta ta yi a jikinsa tana dariya. Sakin ta yayi yana faɗin, "To ki cewa Sadiya daga yau ta rinƙa barin abincin, Irfan zai zo ya rinƙa ɗauka. Ba na son ki sake zuwa nan. Ba wai dan ba na son ganin ki ba ne. Kawai dai ki zo na apart na ku, zan rinƙa zuwa mu yi hira a can. Yanzu dai tashi ki je. An jima idan na dawo ina so mu yi hira." Ya kai ƙarshen magana tare da manna mata kiss a goshi sannan ya ce, "I love you." Shiru bata bashi amsa ba, sai ma ƙoƙarin miƙiya da ta yi daga jikinsa. Dan riƙo hannunta yana faɗin, "Baki bani amsa ba, na ce miki I love you." "Ni ban san me zan ce ba, Daddy." Hannu ya kai ya matse mata baki yana faɗin, "Idan kika sake cewa daddy sai na." Bai ƙarasa da maganar ba, ya shiru tare da sakin ta ya miƙe nufi waje yana faɗin, "Gobe dai zaki fara zuwa school." Daga nan ya fice abinsa. Ita kuma tattara kayanta ta yi, ta bar wa Irfan kulan abincin da miya sai plate ɗaya da spoon ɗaya, ta ɗauki wanda suka ci zuwa cikin gida. Yadda ta bar anti haka ta shigo ta same ta. Kicin ta shigar da kayan sannan ta zo ta zauna tana faɗin, "Anti, Daddy ya ce gobe zan fara zuwa school." Sai murmushi anti take ta yi mata fatan alkhairi. Daga nan suka shiga hirar duniya. Tana ba ta labarin yadda za ta rinƙa yi wa daddyn jeli da shawarar da suka dace. A wani hali Abu ya dawo ya same su, sannan zuwa suka yi mishi. Abin mamaki sai suka ga ya amsa da fara'a ya kuma ɗora da cewa, "Ina Afiya? Akil ya kira ni a waya ɗazun da safe akan ta wuce ta koma kafin ya zo ya yi mata ɗan banzan duka." Cike da murna Abi ya sako anti ta ce, "Afiya ai bata dawo nan gidan ba tun fa kwana 4 da suka wuce da ta tafi gidan su Umaisha akan za su yi kwana ɗaya sai suka yi biyu. To ni daga ranar ma da na tambaya sai Irfan ya ce min ta koma gidan da zama.
Wucewa Abi yana ya nufi sama yana faɗin, "Eh, gidan take dama. Ina ga yau ne ta fita ce za ta zo nan ɗin. Shine Akil ɗin ya kira ni akan ta dawo. To na kira layin ta ma a kashe. Yanzu haka bai wuce tana tare da su Rufaida bane. Amma dai bari na kira Irfan ya je gidan su Rufaida ɗin ya ɗauko ta ya maida ta gidan yayan." Da zumudi anti ta amsa da to, sannan ta tashi ta bi bayansa suka shige ɗaki tare. Ita kuma Aila ta gyara kwanciyarta a saman sofa tana murmushi. Idan ta tuna cewa dadinta yana son ta kuma ya ce zai aure ta, sai ta ji wani mugun daɗi. Ita ma tana matuƙar son shi sosai da sosai. A ɓangaren Rimsha kuwa, bayan Akil ya ɗauko ta daga asibiti tare da saya mata magungunan da ake buƙata, suna zuwa gida bayan sun shiga falon Imran sun zauna ne, ya tambaye ta ko akwai wani abu da take so, dan ta ce mashi school take son komawa. So sai ya ji daɗi, sannan ya tambayi wani school take so kuma a class nawa ta tsaya. "Na gama primary 6, zan shiga JS1," ta bashi amsa. Ba ɓata lokaci mata alƙawarin nan da gobe zai gama mata komai, domin harka ce ta kuɗi, to kuma akwai su. Akila bata san wainar da ake toyawa ba, don ta shige cikin gida yin wanka. Hakan yasa bata san me ake ciki ba. Ta gama cin buri za ta tafi USA karatu, gashi Rimsha ta bata mata komai, bata da labari. Daga nan ya tambaye ta ko akwai wani abu da take so bayan school. A'a ta ce mishi, sannan ya miƙe ya fita yana faɗin an jima da daddare zai dawo ya bata magani ta sha a gabansa. To ta amsa mashi da to. Yana fita ya kira Imran a waya ya sanar mishi da duk yadda suka yi. To Imran ya ce, sannan ya ce ya amince yi komai na school din kamar yadda ta buƙata. Ya ɗaura da sanya mishi albarka, sannan suka yi sallama. So sai Imran ya samu kwanciyar hankali, yanzu ya samu nutsuwar zai iya zama da Lion ba tare da fargaba ko tunanin wani hali Ramsha ke ciki ba. Ita kuma Ramsha, Akil na fita ta miƙe zuwa cikin bedroom. Wanka ta yi, sannan ta shirya cikin riga da wando. Wandon jeans irin palazzo nan, sai riga t-shirt. Da yake yau garin akwai iska mai sanyi sosai, sai ta ɗaura boyfriend jacket a saman kayan nata. Ta gyara kanta ta fito zuwa kicin, sai tashin kamshi take yi. Bayan ɗan wani lokaci Akila ta shigo suka kama aiki tare, sai ƙarfe 6 suka gama wanka kowace su ta suka sake shiri cikin dogon rigar abaya suka nufi falo suka zauna. Zaman su ke da wuya Ahmad ya fara kiran layin Ramsha. Ɗauka ta suka fara hira kenan sai ga Akil da Umaisha sun shigo. Bata sallama Ahmad ɗin ba, ta katse kiran dan kunyar ya Akil take ji. Zama suka yi suka fara hira kamar kullum. "Ya Akil, dan Allah ina saka kai mu wajen gyaran gashi da kuma ƙunshi, daga ka nawa ya fara gogewa kuma kaina ya ɗanyi datti," cewar Ramsha sarkin tsafta da son gyara. Ba musu ya ce gobe da yamma za su je ya kai ta. Dan fa Umaisha ta ɓata rai dan ta jima tana ce mishi ya kai ta gyaran gashi, sai dai ya ce su je toilet ya wanke mata, domin yana da kishi, bai yarda wata ta kalle mishi gashin ta ba. Haka zai ta sa ta a gaba ya wanke mata da kansa, ya gyara mata har da shafa mayuka. Amma yanzu rana tsaka ya ce zai kai Rimsha gyaran gashi. Wallahi ba zai yiwu ba. Ita ma Akila wage baki sai tana murmushi ta ce ita ma za ta je. To ya amsa mata da shi. Ita kuma Umaishi da ce za ta je, sai ya ce a'a, bai yarda ba. Kuka ta sa mishi tare da tashi ta fice daga cikin falon. Miƙewa shi ma ya nufi waje yana yi wa su Rimsha sallamar sai da safe, dan ba zai dawo nan ba tunda Imran baya nan. Har ya kai bakin ƙofa kuma sai ya juyo ya kalli Rimsha ya ce, "Rimsha, an jima idan an yi sallar isha kina da bako." Zariru waje ta yi tare da dafa ƙirji ta ce, "Ya Akil, bako kuma?" Yana mata kai yana faɗin, "Eh, bako. Ya Imran ya kira ni a waya ina gab da shigowa nan. Ya ce min Dr. Nawid zai zo su gaisa." Ya kai ƙarshen magana tare da ficewa daga falon. Kallon Akila ta yi ta ce, "Anti Akila, kina ji dai ko?" Dariya Akila ta yi tana faɗin, "To ni dai gaskiya ba zan yarda wani ya shiga gonar Yaya Ahmad ba. Dole na gaya wa Yaya Imran, Yaya Ahmad ya riga kowa." Miƙewa ta yi daga zaman kujerarta, ta da kusa da Akila ta zauna. Hannayenta ta riko cikin nata ta fara magana cikin murya kamar wadda za ta yi kuka. "Anti Akila, ban taɓa haɗuwa da wata da nake bala'in ƙauna kamar ke ba. Ko Jani take uwata ban yarda na gaya mata wani hali da nake ciki ba, saboda ita ba kamar sauran mutane take ba, tana da zafi ga faɗa, kuma ba ta tsayawa ta fahimci mutum take yanke mishi hukunci. Idan ba ta son abu, to ko mutuwa za ka yi ba za ta taɓa fahimtar yadda kake ji akan wannan abun ba. Hakan ce ta faru tsakanina da ita yasa ba zan iya gaya mata halin da nake ciki ba. Dan ba za ta ɗauka ba. Da a ce tana nan yanzu, ko me zai faru ba zan iya gaya mata ba. Dan za ta iya naɗa min duka akan hakan." Zuba mata ido Akila ce tana kallon yadda take magana. Daga muryarta har fuskar ta duk shaƙi suke da matsananciyar damuwa. Ba ɓoye-ɓoye ba komai, Rimsha ta bata labarin halin da take ciki da asalinta da komai da komai, bata ɓoye mata ba. Daga ƙarshe ta rufe da ɗan jan rigar ta ƙasa ta nuna mata zanen sunan layin da ke a saman ƙirjin nata. Dogon numfashi Akila ta ja tana goge hawayen da suke gangaro mata a fuskarta. Tabbas ta tausaya wa Rimsha ainun ba kaɗan ba. Gangama hannayenta ta yi cikin tata, cikin shishshekar kuka ta fara magana. "Gaskiya Rimsha, akwai ciwo sosai a cikin rayuwarki. Amma da izinin Allah, tunda har kika yi istihara kuma kika yi sallar dare kika roƙi Allah ya zaɓa miki mafi alkhairi. Skill baki daina mafarkin layin ba kuma baki daina son shi ba, sai ma ƙaruwa da son nashi yayi a zuciyarki, to da izinin Allah shine zaɓin da Allah ya yi miki, kuma ba a banza Allah ya kawo shi Najeriya ba. Insha Allah kafin ya tafi zai soki.
Duk da ya Imran ya gaya min ya bar gidan nan, amma insha Allah za ku haɗu kuma zai so ki har ma ya zama mijinki. Zan taya ki da addu'a kuma ki yi haƙuri. Zan gaya ya Imran irin dogon soyayyar Lion da kika yi a zuciyarki. Wataƙila ya iya taimaka miki ta wani wajen, amma a gaskiya sai kin jure, domin ganin Lion a TV ma ni tsoro yake bani, bare kuma a zahiri. Ai jiya wallahi ban san shi ba ne, da na sume a nan. Allah Ubangiji ya kawo miki komai da sauƙi. Ya Imran ya gaya min cewa ma ya yi tafiya zuwa Abuja. Insha Allah yana dawowa zan gaya mishi batun soyayyar naki. Na san zai taimaka miki. Ki yi haƙuri. Amma dai kin ɗauki dala ba gammo gaskiya. A'a Anta Akila, dan Allah kada ki gaya wa ya Imran ɗin, kin ji? Dan Allah ki rufa min asiri, saboda fa na san da cewa idan na gaya miki ba za ki gaya kowa ba ne yasa na gaya miki. Dan Allah kada ki faɗa. Kuma wallahi ni ba son GR nake yi ba. Na gaya miki kawai yana burge ni ne. Amma kin san ke ma GR ya fi ƙarfi na. Ina zai kai ni? Ba ajinsa ba ce. Ni kam kawai yana burge ni ne. Dama ji nake zan daina kallon videos nasa, amma da na ga cewa shi musulmi ne sai na ce to zan ci gaba da kallon videos nasa, amma ba da nufin soyayya ba. Ta kai ƙarshen magana cikin rarraitacciyar murya. Jinjina kai Akila ce tana faɗin, to shikenan, tunda baki so ba zan gaya ba. Insha Allah zan rufa miki asirin ki, kin ji? Gyaɗa mata kai tayi, daga nan suka tashi suka nufi cikin ɗaki don gabatar da sallar magariba. Dan tun da za aka yi sallah su suna zaune suna hira. Washington. Musharraf yana a wajen har wuraren ƙarfe 4 na yamma, ya kasa motsawa, bawan Allah bai saba ba. Kafafunsa duk sun kumbura sun yi jawur, har kwalla sai da yayi. Misalin ƙarfe 4:30 Michael ya dawo daga school, kai tsaye part ɗinsa ya nufa. A gajiye ya dawo, gashi kuma lecture biyu zai rinka karɓa, dan abin ya zo mishi da sauƙi. Idan yayi karatu a school, Daddy kuma zai rinka koya mishi nasa a gida, tunda shi ma surgical doctor zai karanta irin Daddy. Shi yasa abubuwa suka yi mishi yawa. Idan ya dawo sai su zauna da Daddy yana nuna mishi wasu abubuwan don komai ya tafi daidai. Wanka ya a gurguje, shirya cikin wando kwata fari tas da kuma riga mai karamar hannu sky blue. Bai nemi Musharraf ba saboda yana tunanin yana barci. Alwala ya gabatar da sallar la'asar, sannan ya fito falon ƙasa. A nutse ya ci abincinsa ya miƙe nufi waje dan ya je gym ya motsa jiki, zuwa ƙarfe 5:30 ya dawo su fara karatu da Daddy. Yana fita falon ƙasa suka yi karo da TGA, shi kuma ya dawo kenan daga wajen aiki. Sannan Michael ya yi mishi ya wuce ya nufi gym ɗin. "Michael, I want to discuss something with you." Shine abin da TGA ya faɗa ba tare da ya juyo ba, kuma bai dakata daga tafiyar da yake yi ba ya ce, "Not now, uncle, ka bari sai dare because I don't have time now." Ya kai ƙarshen magana daidai lokacin da yake ɗaukar hanyar gym ɗin, sai sauri yake abin shi. Dai a ɓace TGA ya bi bayansa, sai wani huci yake yi. Michael na shiga ya tada Musharraf a zaune ya haɗa kai da gwiwa, ga kafafunsa sun kumbura sosai. Cikin sauri ya ƙaraso cikin wajen yana faɗin, "Uncle ɗin James, what happened? What's wrong with you? What brought you here?" Ya ruɗe ya jero mishi tambayoyin. A hankali Musharraf ya ɗago kansa kamar zai yi kuka, idanuwansa sun yi jawo kamar wuta. Da ƙyar ya ce, "Nothing, my Asif." Michael zai sake yin magana muryar TGA ta katse shi da cewa, "Ni ne na bashi horo yadda ya dace." Da sauri Michael ya juyo tare da miƙe a tsaye yana kallon TGA ɗin. "Uncle T, why zaka bashi horo? Me yayi maka?" Ɗaura fuska sosai TGA ya cike da izza ya fara magana. "Because of shi musulmi ne, kuma kai ka san." Dakatar da shi Michael ya yi ta hanyar cewa, "And so what idan shi musulmi ne? Ko akwai wata doka da ta ce kada musulmi ya zauna a gidan Kiristan ne? Faɗa min in ji." Zaro ido sosai TGA yana kallon Michael ɗin, hankalinsa ba ƙaramin tashi yayi ba. Jikinsa har wani tsuma yake yi, yau Michael ne yake gaya mashi magana haka. Cikin tsawa ya ce, "Michael, are you serious right now? Kana cikin hankalinka kuwa?" "Yes uncle, I am damn serious. So what da na ce haka? Look uncle, be careful. Ni bana shiga gonar kowa, don haka bana son kowa kuma ya shiga nawa. Ni dai na san uncle ɗin James ba mugu ba ne, ba zai taɓa cutar da mu ba. Ina son ka sani ba wanda isa a gidan nan ya ce zai yi mishi wani abin na ƙyale shi saboda James. Dole zan riƙe wa James uncle ɗinsa. I know James yana bala'in ƙaunar Uncle Hussein. Don haka ni ma dole na so shi. Please Uncle T, bana son yi sa'insa da kai. Please and please mind your business." Ya kai ƙarshen magana yana mai dukawa a gaban Musharraf. To, Musharraf Hussein dai sunan shi shine na yanka. Ya ba wa Michael tarihin rayuwarsa ne yasa Michael ya daina kiransa da Musharraf, yake ce mashi Hussein kamar yadda yan uwansa ke kiran shi. "Michael, ni yau ka tsaya kake gaya wa magana akan wannan banzar, har kake cewa babu wanda ya isa ya mishi wani abu a gidan nan? To sai na gaya wa Lion, kuma dole wannan dan ta'addan ya fita daga cikin gidan nan yau." "Uncle T, na gaya maka, kuma abin da ya fi haka zan gaya maka in dai akan shi ne. Kuma na faɗa ko Lion bai isa ya ce zai yi wa Uncle Hussein wani abun ba. Idan kuma ya ce sai ya yi mishi wani abun, to sai dai ya haɗa mu gaba ɗaya yi mana a tare. Kuma da kake maganar musulmai 'yan ta'adda ne, ba ga ɗan ta'adda ba nan muna tare da shi James. Kai da kanka ka san da hakan, ka san cewa har musulmai James yana kashewa. Dan uwana ne kuma ina matuƙar ƙaunar shi kamar raina, amma ya zama dole idan gaskiya ta zo a faɗe ta don samun zaman lafiya. Har yadda James ya ɗauka ba daidai ba ne, ya zama dole mu gaya mishi gaskiya. I know everything akan James, abin da yake aikatawa.
Ka san abubuwan da ya yi duka, yanzu ka gaya min, da James da Uncle Hussein waye ɗan ta'adda? Ga Kiristan ɗin ga Musulmi kuma duka a gabanka, sai ka bambance. Bari ka ji Uncle T. Da Uncle Hussein ɗan ta'adda ne, da baka yi saura a cikin gidan nan ba, domin idan da kashe mu ya zo yi, yadda ya shiga cikin gidanmu ya zauna, da ya jima da kashe mu. Ni ba na son hayaniya, idan kuma ka matsa min zan iya sanya gun na harbe ka. Idan Lion ya dawo sai ya haɗa ni da Uncle Hussein ɗin duka ya kashe mu, kowa ya huta. Yau ya ɓacin rai ran Michael ya ɓaci, har wani huci yake yana magana mai cike da izza na jinin William Jacob. Michael, ko ka so ko kada ka so, musulmai 'yan ta'adda ne, gara maka ma ka rabu da wannan baƙin mugun, idan ba haka ba ta kanka zai fara, kai zai fara kashewa. Uncle T, na yarda Uncle Hussein ya kashe ni, babu ruwanka da ni, kuma yanzu ina son ka gaya min ta'addancin ɗaya da musulmai suka yi. Idan har ka gaya min ka kawo hujjoji da na gamsu, na maka alƙawari da kaina zan kashe Uncle Hussein. Ya kai ƙarshen maganar tare da juyowa ya miƙe suna fuskantar juna. Ba ƙaramin razana TGA ya yi ba da ganin fuskar Michael ba, domin ya ɓata rai sosai, ya koma sak fuskar Lion, jini ba wasa ba, bayan jini ma haihuwa lokaci guda. Yan kama kama TGA ya fara yi, domin shi da kansa idan zai gaya wa kansa gaskiya ya san dai babu wani waje guda ɗaya da aka ce yau musulmai sun yi ta'addanci a wannan waje. Amma da yake ba su son gaskiya sai ya fara ƙaƙalon ƙarya ya ce, ba gashi ba musulman Pakistan suna ta kashe Indiyawa, bayan haka suna yi musu zagon ƙasa, sun hana Indiyawa zaman lafiya, sannan ga musulman Palestine sun addaba ma Isra'il, sun farmake su suna kashe su, kuma ga musulman. Daga mashi hannu Michael yana faɗin, Uncle T, baka son gaskiya, kai da kanka ka san tsakanin Indiya da 'yan Pakistan suwaye suka takura wa juna. Indiya da Pakistan duk abu guda ne, daga baya aka raba. Amma saboda zalunci yanzu ka gaya min wanne daga cikin su tafi kyau, suwaye suka fi jin daɗin rayuwa, suwaye ƙasashen mu ke maganar su, ba Indiya ba? Kana ji ana maganar Pakistan ne? Ba a maganar ta saboda ƙasar a mace take. Ko iya a haka ya isa ka gane masu gaskiya a ciki. Idan baka gane ba, kwakwalwarka ta toshe, to bari na gaya maka. Indiyawa ne suka takura wa musulman Pakistan, suke kashe su, su ne 'yan ta'adda. Su haɗa ta'addancin su daga baya su ce wai Pakistan ne, kuma su suka yi kayan su da kansu saboda sun ga Pakistan bata da manyan ƙasashen da ke a bayanta. Batun Palestine da Isra'il kuma kana sane da masu gaskiya. A nan kafin Lion ya tafi sai da kuka yi magana da shi yake gaya maka musulman Palestine suna shan azaba a hannun Isra'il. Isra'il sun takura musu yayi yawa, dole ne yasa suka fito domin kare kansu, domin su nema wa kansu yanci. Ko kana tunanin ban ji ku ba ne? To idan haka kake tunani ma ka makara, domin duk wani abin da Lion ya sani dole zan san shi, saboda ni ma ina bincike akan laptop nasa, kuma wata sa'in idan kuna hira ai ina jin ku. To ni dai bani da matsala da kowace addini, dan haka ba zan taɓa zagin kowa ba. Kowa yana da damar yin addininsa kuma babu wanda ya isa ya hana shi, so ka fita harkar Uncle Hussein. Rai a ɓaci TGA ya yi kansu, ko matsa Michael bai yi ba, yana tsaye duk ya san cewa eh tabbas TGA zai iya yi mashi dukan mutuwa, amma ya san Lion ba zai taɓa barin hakan ta faru ba, dan saboda ya san da cewa Lion ɗin ya sanya kyamara a wajen yana kallon su. Shi TGA shine bai san da kyamaran ba. Na biyu kuma jiya Lion ya sanar da Michael ɗin cewa shi ma musulmi ne, hakan yasa ya gaya wa TGA duk maganar da zo bakinsa, saboda ya san ba wani abin da ya isa ya yi musu tunda mai gayya mai aiki yana tare da su. Damƙo wuyar Michael ɗin ya zo ya yi, ya shaƙe sai yana faɗin, ni kake gaya wa magana har kake ce mini James ne ɗan ta'adda, wato mu Kiristan mu ne 'yan ta'adda kenan ba? Da ƙyar Musharraf ya iya miƙewa yana ƙoƙarin cire hannun TGA ɗin daga shaƙar da ya yi wa Michael, dan da a taɓa Michael gwara shi bala'in ta ƙare a kansa, saboda Michael mutum ne mai kyauta, sadaka, ƙaunar bayan Allah, taimako, zuciya mai kyau. Irinsa a cikin al'umma suna da matuƙar amfani. A fusace TGA ya damƙo Musharraf ɗin ya haɗa kansa da na Michael ɗin ya musu gwari, sai ga goshin Musharraf ya fashe ya fara jini. Dai a ɓace yi wurgi da Musharraf ɗin can gefe saman mashin ɗin motsa ƙafa. Ihu Musharraf ya kurma sau ɗaya sai kuma ya yi shiru kamar an ɗauke wutar nepa, da alama su ma yayi. Jin haka ya sa Michael ya ji wani irin ƙarfi ya zo mashi. Wani kukan kura ya kurma tare da damƙo wuyar TGA ɗin suka fara kokawa. Dai a ɓace TGA ya ɗaga shi sama ya buga shi da ƙasa, wani wahalallen ihu ya saki tare da sakarwar TGA ɗin. Wa'innan ƙwarin nasu na triplet. Duk abin da suke yi Lion na kallon su ta cikin laptop ɗinsa. Abin da ya sanya bai shiga faɗar ba, yana son kallon a iya ina hankalin da kuma nutsuwar Michael ta tsaya. Sannan yana son sanin shin Michael zai iya kwata wa kansa yanci ne ko yaya. A lokacin shi kuma Imran ya shiga toilet don yin wanka. Ihu TGA ya fara yana bubbuga ƙwarin, amma ina kamar ƙara hura musu wuta ake yi. Sai wani ƙara hawa kansa suke yi suna bashi a jikinsa. Da dai ya ga da gaske za su halahanta shi sai ya kwasa da gudu ya bar wajen ya yi cikin gida. Yana barin wajen jigajigan sojoji biyu suka iso wajen. Kowannensu ya ɗauki ɗaya, ya ɗauki Michael, ɗayan kuma ya ɗauki Musharraf da ke asume. Kai tsaye cikin gida suka wuce da su. Umarni Lion ya yi musu akan su kai su wardroom. Haka suka wuce da su wardroom ɗin.
Saman lallausan kuma tsadaddun gadajen da ke a cikin wardrobe ɗin suka kwantar da su, sannan suka juya suka fita. Da fitarsu ba a fi minti 10 ba sai ga su sun dawo tare da manya-manyan likitoci sanye da kayan aikinsu. Suna zuwa suka fara duba su. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Kada ku manta ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa, sannan ku yi mana like. Mun gode.